Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka nan muka sanya ku al'umma matsakaita, litakunu shuhada 'alan nasi, don ku zama masu mutane shaida, wa yakuna rasulu alaikum shahida, manzo sallallahu alaihi wasallam ya zama mai shaida ga. Abana Allah ta'ala, Allah ya bayyana fadalan nabiyina, fadalan annabi sallallahu alaihi wasallam, wa fadalan ummatihi, da fadalan al'ummarsa, bi hadhihi al-ayati, da wannan aya, fi qawlihi, inda Allah ta'ala yake cewa a wani aya da wanda zai yakuna rasulu alaikum, dan manzon Allah ya zamo shahidan alaikum, mai shaida akan ku, wa takunu, kasance shuhada, masu shaida akan mutane. Idan kiyama yayi, Allah zai tattara annabawa ya tambaye su. Zai ce ku kawo wanda za su shaida cewa kun yi, sai su ce mu al'umma annabi Muhammad. Idan muka yi shaida za su yi musu sai ai ba mu gansu ba. Sai mu ce, sai a ce wa zai taskiya mu, sai mu ce annabi Muhammad. To shi ne Allah ke cewa ya mai da manzo mai shaida a kan don manzo ko kuma ku zama masu shaida akan mutane. Wa kazalika, haka nan faɗin Allah ta'ala, fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin, yaya zai zamo idan mun zo a kowane al'umma da mai shaida? Al'ayata a fi qaulihi, a cikin faɗin Allah ta'ala, ummatan wasaɗan, ma'anan wasaɗan nan dulan adilai yaran zababbu. Wa ma'ana hadhihi al-ayati, ma'anan wannan aya, wa kama hadainakum, kamar yadda muka shiryar da ku, wa kaza kazalika, haka nan khassasnakum, muka keɓance ku don an keɓance annabi, wa ballalnakum, muka fifita ku, bi an ja'alnakum, muka sanya ku ummatan khiyaran, al'umma zababbu, udulan adilai, tashhadu, don kun shaida, lil anbiya, ga annabawa, alaihi wassalatu wassalamu, amincin Allah da tsira ya tabbata gare shi, ala ummamihim, bisa al'ummominsu. Wa yashhadu lakum rasul, manzo ya maku shaida da suke cewa shaidan da kuka yi wa annabawan nan gaskiya kuke. Kila an Allah jalla jalaluhu, Allah subhanahu wata'ala wanda girman sa ya girma, za su alal anbiya, idan ya tambayi annabawa ranar kiyama, hal ballagtum, shin kun isar da saƙon da dai muku zuwa ga al'ummominku? Fa yaquluna, sai su ce na'am, haka ne ya Allah, mun isa. Wa taqulu ummamuhum, al'ummomin su sai su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhira, sai su Musa ma annabawansu su ce ya Allah, mu ba mu ga wani mai bushara ko mai gargaɗin da ya zo mana ba. Wata shaɗu ummatu Muhammadin, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai da shaida lil anbiya, ga annabawa. Wa yuzakkihim annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi kuma ya tsarkake su. Wakila an ce ma'anar aya, innakum ku hujjatun ala kulli man khalafakum, ku hujja ne bisa ga duk wanda ya saba muku. Wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma manzo hujjatun hujja ne alaikum akan ku. Akawo sama ya karasa. Allah ta'ala ya ce wa bashirin ladina amanu anna lahum sidqin inda qadama sidqin inda rabbihim, kai bishara ma masu imani cewa suna da diddigin gaskiya a wajen ubangijinsu. A ta da ya ce da Hassan da Zaid ibn Aslama kadama sidqin shine ma'ana suna da kadama sidqin a wajen ubangijinsu shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yashfa'u lahum, zai masu ceto, an la sani ailan hiya musibatu min nabiyyin, shine musibar rashin annabi. Suna cikin jin daɗi aka ɗauke manzon Allah.
Sai ce kar ku damu, shi kadamu sirkin ne,